قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufi rayuwar mu ta zo wannan rana ta Lahadi. Allah haɗa mu a wannan unguwa ta Tudun Wada Yamma, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda marigayi a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya ya assasa don a wazantar da al'umma su fahimci hakikanin addini, su bar addinin mafarki da tatsuniyoyi da kirdado da gargajiya, su kama hakikanin addini ta hanyar wannan wa'azi. Muna fatan Allah ya ji kansa da rahama. Malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Iyayenmu da kakanninmu da sauran ƴan uwanmu, Allah ya gafarta musu, da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a wannan hanya ta musulunci. Mu ma muna roƙon Allah ta'ala idan mutuwar mu ta zo, Allah azurta mu da cikawa da imani. Allah ya taimaki jagororin mutum daga kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa ɓangaren shugabannin gudanarwa da na agaji tun daga mataki na ƙasa har zuwa rassa, Allah ya taimake su. Wannan ƙaramar hukuma a Sheikh Dauda Abubakar, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake shi da dukkan mataimakansa ɓangaren shugabannin gudanarwa da na agaji. Mu mabiya Allah Ubangiji ya taimake mu ya ɗora mu akan daidai wajen yi musu da'a. To mun saurari wa'azuzzuka tare da cewar akwai ƙarancin lokaci, amma duk da haka malaman nan Allah ya ba su nasarar wa'azi. Ga malamin da ya tsaya a yanzu, lokacin da ya zo zai yi shimfiɗa ya ce shi addinin musulunci yana da faɗi, sai kaga idan mai wa'azi ya zo kamar ya tattare ko'ina, amma sai kaga da yake yana da faɗi kai ma ka samu inda za ka faɗi wani abu. To amma ni na kasa ganin faɗin dan shi kan ya tattare ko'ina. Na bincika na ga duk abin da ya kamata ya faɗa ya faɗa. To Allah ya saka masa da alkhairi. To ana ta wa'azuzzuka akan laifuffuka ta hanyar yadda za mu samu gyara laifi a cikin gida. An taɓo shi, mace ta gyara, miji ya gyara. An taɓo laifi a waje, ‘ya'ya su gyara, iyaye su gyara, zamantakewa duka an tattaɓo, rukun waya da sauransu duka an taɓo. To Allah sa mu gyara. To idan muka gyara, ya kamata kuma mu yi aikin da ko ayyukan da za su mai gurbin wannan gyaran abubuwan da aka gyara mana ɗin. Ya kamata mu ci gaba da ayyuka na alheri, zuwa makaranta, yin karatu, aiki da karatu. A anguwarka a dinga ganinka a gurin ayyukan alheri, kar a dinga gurin ganinka a gurin ayyukan banza tun da ka gyara. Idan kuma ka gyara, har yanzu akwai wasu sabubba da suke sa in kai aikin alheri, kama daga sallah, azumi, zakka da sauran ayyuka, to akwai sababin da kuma zai sa a karɓi aiki ɗin. To ya kamata ka lura da wannan sababin. Sababi ɗaya da nake so dan faɗa mana saboda mu bar wa shi malam gurbin wa'azin ya ƙarasa mana ya gama gaba ɗaya.
Shine batun ɗaya daga cikin rukunan imani. Mun san imani yana da rukunai nawa? Shida. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ga duk wannan an tu'mina ɗaya sai ta yi aiki a kansu. Amma da aka zo na shidan sai aka ce wa tu'mina bil qadari, sai da aka maimaita wa tu'mina din ita karan kanta ta ƙarshen, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To ita nake so in ɗauka don mu gane cewar muhimmancin yadda da ƙaddara akan ayyukanmu da muke yi mu ɗin. Can kamar waɗanda suka yi wa'azi, ai muna tunanin in Allah ya yarda ba mu ne masu wannan shirme a cikin wayar ba, in Allah ya yarda. Su wanda ka gan shi a kewaye a gurin wa'azi, in Allah ya yarda ko yana yi to ɗan kaɗan kaɗan ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, to in Allah da tunda ɗan kaɗan kaɗan ne kuma yi wa'azi a yi zai gyara. To yanzu mu ɗin nake so ayyukan da muke yi ɗin mu ba hanyar da za a karɓi wannan ayyuka ɗin, mu yadda da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewar lokacin da Allah ya zo farkon halitta, me ya fara halitta? Kun fi ni sani, alƙalami. Sai ya ce ya rubuta ƙaddarar da za ta same ni da kai da ni da kowa da aikin da za mu, duk abin da zai faru na ƙaddara da komai a duniyar nan tun daga ranar farko har a tada alkiyama, Allah ya rubuta duk abin da zai faru. To da ni da kai sai mun yarda da wannan sannan a karɓi sallar mu, sai mun yarda da wannan sannan a karɓi azumin mu, yarda da ƙaddara. Wata rana Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yana wa'azi yana cewa ina rantsuwa da wanda ɗan Umar, ina rantsuwa da wanda ran ɗan Umar ke hannunsa, ce wallahi ba za a karɓi sadakar da za ku yi ba ko da kwatankwacin kun mallaki kamar dutsen Uhudu a mai da shi zinare, ku faskara ku gina makaranta, ku faskara ku iba ku taimaki addinin Allah, ku iba duk abin da za ku na ɗaga addinin Allah, zuwa gurin wa'azi ne, batun abin da ya shafi tafiya jihadi ne, ka taimaka har kwatankwacin dutsen Uhudun nan ya ƙare kaf a matsayinsa na zinare. Abdullahi dan Umar ya ce Allah ba zai ba ku lada ko ƙwaya ɗaya ba sai in lokacin da kuka yi wannan aiki ɗin ya same ku cewar kun yarda da ƙaddara, sannan a ba ku lada. Wannan gurin ni kan yana girgiza ni. Wannan gurin bari mu kaddara dutsen Uhudu, a kaddara kamar gwamban nan, mu kaddara kamar gwamban nan. Don Allah idan aka ce za a yi ganuwa, ina jin wani sun san ganuwa ko? Ginin ƙasa mai kauri wanda ake yi a kewaye gari saboda yaƙi ko? To a yi ganuwa ‘yan uwa, a kewaye Gombe da ganuwar naira dubu dubu, rafa naira dubu dubu, rafa rafa rafa, a siyo ta a banki, a kewaye ta, a yi katanga, a kewaye Gombe da rafa naira dubu dubu, kuɗin zai kai nawa? Zai kai nawa? To wallahi kuɗin bai kama kafar abin da Abdullahi ɗan Umar ya faɗi cewar da yawan dukiyarka zai kai wannan a yi Gombe katanga kaf da rafar, ba wai ƙwaya ɗaya ɗaya ba kewaye, a yi rafa rafa shi ne block, rafa rafa ita ce block, a kewaye Gombe kaf da katangar rafar naira dubu dubu, tunda ita ce babban kuɗin mu ko? To a ce Allah ya taimake ka, ba ka aikin komai da wannan kuɗin, ba ka shan giya, ba ka sayan komai, sai dai ka ɗauka a sayi motocin wa'azi, a gina makarantu, a gina masallatai, a taimaki fakirai, a taimaki miskinai, har kuɗin nan su ƙare kaf. Dan Umar ya ce wallahi idan ka gama sai Allah ya duba shin sanda kake wannan aiki din Ka yarda da kaddara in ta same ka, ko kuma kana cewa akwai abin da ya faru cewa wani ya sa ma hannu? Idan baka yarda da kaddara ba, to wallahi ka yi aikin banza, ka gama kaf kashe kuɗinka, ladan kwabo ba ka samu ba. To wannan gurin ka ga ya shafe ni, ya shafe ka, domin aikin muna so Allah ya yarda da shi ko? To mu yarda da kaddara. Don girman yarda da kaddara din da aka kirgo guda biyar din da aka zo kanta shidan yarda da kaddara, sai da aka maimaita cewar wata umina kenan mustamirran. Kowane lokaci in abu ya faru da kai ka yarda, in samu kai Allah ya maka arziki ka yarda cewar Allah ne ya kaddara za ka yi arziki, ba wayanka ba dabarar ka ba. Amma wani yayi kuɗi sai aka sai suka jira cewa ba dole ne an yi ba, dama gidan mu kuma ga tsiya ba, to wa ga tsiya? Mu da ma haka muke tun iya da kakannu, ai arziki mukan mun gaje shi ne, ƙarya take wallahi. Ba wanda ya gaji arziki, ba wanda ya gaji tsiya. Abin da aka rubuta maka ne kana cikin mahaifiyarka kake samu. Ba wani zancen dan kai dan mai arziki ne, ba wani. Ina fata na fahimta. Kaga to wannan tunanin cewa dan gidanku ka taso da an taso da arziki shi yasa kai arziki, ba ka yarda da kaddara ba, ko ka yi aikin lada Allah ba zai karɓa ya baka ladan ba don ba ka yarda da kaddara ba. To mu lura da wannan gurin. To haka amma wani abu ne ya faru da kai na sharri, sai tunanin ka ce ta a ya sa mun hannu baka, ai jiya na tuna mun yi musu da wani, ina ga shi yasa abin nan ya faru da ni, musu da wani da muka yi. To wannan kalmar da kai ya nuna baka yarda da kaddara ba. Rashin yarda da kaddara ta rusa maka sallar ka, azumin ka, zakar ka, komai. Wallahi Abdullahi dan Umar haka ya faɗa. A ƙarshe kusan ma ba wai ilmi na ba ne fa, ji ne ana faɗa. A ƙarshe na san dai akwai wani bawan Allah na ke cewa ɗan daila ne. A cikin zuciyarsa tabi'i ne, ya rayu da sahabbai. A cikin zuciyarsa sai ya ji cewa akwai ƙaiƙayi na ƙin yarda da kaddara, wani sa'in abin yana ƙarfafa masa a zuciya lokaci bayan lokaci. To da sauran sahabbai ya je gun Abdullahi dan Mas'ud, ya je gun abin nan Huzaifa bin Yaman, ya je gun Zaid bin Sabit, sahabbai ne guda huɗu, hada Ka'ab bin abin nan Ubay bin Ka'ab, su hudun nan ya je gurin su ɗaya bayan ɗaya, ba wai daban-daban ya je gurin su. Ya ce in wani abu ya faru da ni ina jin kaikayin kamar ban yadda da kaddara ba. To da suka tashi suka ce masa wallahi annabi ya ce matuƙar ba ka yadda da aikin abin da kaddara ba, to duk aikin da za ka yi kaf Allah ba zai karɓa ba sai in ka yarda da kaddara. Ya sake zuwa gun na biyun shi ma ya faɗa masa haka, ba tare da na biyun ya san an zo gun na ɗaya ba, amsa duk sai ta zama iri ɗaya. Kowanne ya ce duk abin da za ka yi na alkhairi, ka ciyar da dukiya, ka yi aikin alheri, ka sadar da zumunci, ka yi sallah, ka yi azumi, duk abin da za ka yi na neman lada, Allah ba zai rubuta maka ladan ba sai ta same ka da yadda da kaddara. Dama ya je ne don a bashi maganin wannan ciwon na ƙin yadda da kaddara da yake ji a zuciyarsa, kuma sai gashi ya samu. To duk abin da zai rusa maka aikin alheri da sallar da azuminka, ai wajibi ne in ka san inda za ka samu maganin ka nemo ko? To wallahi Ahlus sunna mu je mu nemo maganin da zai sa mu a Allah ya karɓa aikin mu ba mu gidan aljanna. Kar mu je muna ta wa'azi mu ɗin tukunna muna jin wayansu lafuza a cikin mu, wayansu suna in yadda da kaddara ko ta sharri ko ta alkhairi, in ta same ka yadda daga Allah ne kawai. Dama an riga an rubuta zai same ka ko ba zai same ka ba. To don haka dama ɗan lokacin kaɗan ne. Malam ya ce bai ji wa'azi dan ban yi buƙatar ni in wa'azi ba, to amma malam sai ya ce tashi zai ɗan faɗi ko da kalma biyu wajen ya samu makamar inda zai yi shara. Kusa idan malam ya zo ba sai an gaya muku ba. Ubangiji Allah ya ba da nasara. Zan takaita a nan, abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladansa, kura-kuri Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin mataimakin shugaban malamai na ɗaya na Gombe Local Government, Imam na masallacin Juma'a na 11 da ke Tumfure, Ustaz Musa Abdullahi Doctor, cikin takaitattun mintuna Ya wasu mana bayanai. To ka san in ba a babba cikin tabbatattu cikin ilimi ba, idan ya sauraro din ya zo ya miƙa abun, a fahimci abun a lokaci ɗaya, sai wanda Allah ya yi baiwa da haka. Allah ƙara taimako. Yanzu ya riga ya gabatar da wanda zai biyo baya, shine jagoran wannan wa'azi, uban tafiya uban gayya, a Sheikh Dauda Abubakar, Khalifa na marigayi a Sheikh Mikail Muhammad rahimahullah, Imam na masallacin Juma'a na 12 da ke tashar Dukku. Shi zai zo yanzu ya karkare mana wannan wa'azi kafin isowarsa Hafiz Ibrahim Muhammad ma a taƙaice Alaramma lokaci ya tafi.